Wata budurwa ne nake son ta a London, gashi ban yi karatun boko ba.
Ba kai ba kuma?
Yi wallahi.
To na so akwai wani baƙo. Mu je mu same shi. Ya yi boko.
Mu je.
Lafiya kalau. Me ya faru?
Lafiya. Budurwa ne na ganta ina son ta, nake so ka rubuta min wasiƙa, ban yi karatun boko ba.
Baka yi karatun boko ba?
Wallahi.
Ok, to yanzu zaka dinga faɗa min ina rubuta kenan?
Eh.
To ina jin ka.
Ke Amina, shin baki san ina son ki ba?
A'a, ya dai kamar faɗa kuke da budurwanka, ai kalamai da ka mata mai daɗi ai.
Ashe?
Saboda haka bari in ɗan rubuta maka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan kina lafiya kamar yadda nake lafiya. Dalil ya kuma naga ka sa hannu kuma.
Ai ba na so ka ga sirrin da ke tsakaninmu da budurwata ce.
Ni da nake rubuta abun kuma ka ce ba ka so ka ga sirrin da ba daga zuciya na nake rubutun ba. Da Allah wuce ka tafi, ni na fasa ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan boko, da Allah budurwa ne ta karanta min wasiƙa.
Ok, ba za ka iya karanta ba ne?
Eh, shine nake so ka karanta.
Ok. Assalamu alaikum. Da fatan kana lafiya kamar yadda nake lafiya. Dalilin rubuta. Ah, ya ka toshe kunne na kuma?
Ba na so ka ji abin da take rubuta min ne.
A'a. Sirrin ku kuma ka ce ba na so in ji, ni ne fa nake karantawa daga zuciya na kuma ka ce ba na so in ji, ba ka so in ji sirrin ku.
Eh.
Da Allah wuce ka tafi, na fasa karanta. A zaɓa mu a cikin wayannan mutane guda biyu wanne ne yafi wauta, da wanda ya toshe hannunsa baya so in ga rubutun, da wanda kuma ya toshe kunne na baya so in ji. A rubuta mu a comment section wanne yafi wauta a cikin.